Duniya a wannan yanayi da muke ciki daga wannan lokaci zuwa 20 June, akwai buƙatar masu mulki a gun talakawa. Ma'ana masu mulki za su yi ta buƙatuwa zuwa ga talakawa. 'Yan siyasa za su yi ta kamfen ko kuma su yi ta ɓullowa da wasu abubuwa wanda za su ja hankalin mutane. Akwai kuma yawaitar kai buƙata a gun masu mulki. Su ma kuma talakawa da sauran mabuƙata za su yi ta kai buƙatu wajen masu mulki da sarakuna. Sannan kuma masu mulki za su dinga fitar da dukiya mai yawa su yi ta baiwa talakawa domin su samu biyar buƙatar su a kan lamarin siyasansu ko kuma lamarin wani abu. Insha Allahu lallai da yawan mutane za su samu alkhairai sosai wajen 'yan siyasa daga wannan lokacin zuwa 20 June. Yawwa, yanayin da masu burjin jauza'a za su kasance sannan kuma a wannan lokaci duk mai son ya buɗe account, wanda yake son ya samu kuɗi, wanda yake so account ɗinsa ya zama masa silan arziki, wanda yake so ya samu buɗi, musamman a ce da kuma masu buɗe rijistar layi wanda suke misali suna so su suna da MTN ne suna so su yi Zain, ko suna da Zain suna so su yi MTN, ko suna so su ƙara layi wanda za su dinga amfani da shi a social media ko kira. To lallai musamman a wannan lokaci idan ka samu namban waya wanda yake da namban sirri na burjinka, to lallai zai zama maka silan arziki. Ta wannan namban wayan idan kira za a dinga yi da shi, alkhairai za su dinga tasowa. In harkan data za ka dinga saya na social media, kana yin Facebook da wasu abubuwa, za ka samu buɗi fiye da tunani. Ma'ana dai a wannan lokaci duk mai so ya sai layi, layin kuma kai magana mu baka namban sirri na burjinka, ka ɗora akan wannan, ka sai layin da yake da lambobin wannan sirri naka. Insha Allah zai zama maka sila. Sannan kuma masu buɗe account, lallai yanzu kuma za ku fara buɗe account ko gyaran account, lallai zai zama muku silan arziki. Da masu biyan kuɗin makaranta ko masu fara wani karatu, shi ma in Allah ya yarda akwai alkhairi da zai riske ku, da masu kuma shiga siyasa da masu canjin jam'iyya. To in Allah ya yarda wannan lokaci ne da in Allah da za ku iya magana mu bibiya muku mu ga wanne ne ya dace da ku don samun buɗe da ɗaukaka. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu da manzila ta ɗaurin aure ko fara soyayya wanda zai zama musu arziki da ɗaukaka, saboda wani auren za ka ga nahisi ne, amma kuma an samu kyakkyawan manzila sai kaga kuma abin ya zo da buɗe. Sannan kuma yanayin da masu burjin jauza'a za su kasance a wannan lokacin shine, na ɗaya, za su yawaita farin ciki da nishaɗi. Masu burjin jauza'a alkhairai zai dinga zuwa musu. Za su kasance masu yawan zumuɗi akan wani abu da za su yi wanda lalle za su kasance. Sannan kuma abu na uku, idan sun yi jayayya da mutane a wannan lokacin za su yi nasara. To ko da ƙara za su kai ko neman hakkinsu akan wani abu, to lallai su maza su shigar da magana wannan lokacin a ciki daga.